Shugaba Trump na Amurka ya ce China za ta taimaka wajen buɗe mashigin Hormuz. Firaministan India na neman haɗin kan Gulf da Turai don sassauta ƙarancin makamashi da duniya ke fuskanta. Gwamnatin Yemen da 'yan tawayen Houthi sun cimma yarjejeniyar sakin fursunoni fiye da 1,600. Shugaba Donald Trump na Amurka, wanda ke karkar ziyararsa China wannan Juma'a domin komawa Washington, ya da cewa har yanzu alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu mai kyau ce, duk kuwa da saɓanin da suka shiga kan yaƙin Iran. A saƙon da Mr. Trump ya wallafa shafinsa na sada zumunta na Truth Social, ya ce shugaba Xi Jinping ya taya shi murna bisa tarin nasarori da ya cimma a mulkinsa fiye da magajinsa da ya gabace shi, wato Joe Biden. Game da dambaruwar mashigin Hormuz da ke wakana tsakanin Amurka da Iran sanadiyar yaƙin da suka fara a ranar 28 ga Fabrairun da ya gabata, Mr. Trump ya nuna kaguwa ganin an buɗe wannan hanya domin ci gaba da hada-hadar albarkatun man fetur da duniya ke wucewa ta ciki, wanda China ta alkawarta ba da gudunmawa ganin faruwar hakan. Wani batu da ƙasashen biyu suka cimma matsaya a kai shine yadda China ta amince domin sayan man fetur daga Amurka a ƙoƙarinta na sauƙaƙa ƙarancin makamashi da duniya ke fama da shi sanadiyar yaƙin Iran, yayin da Amurka za ta rama kura aniyarta ta fannin cinikayyar albarkatun gona daga China. A wannan Juma'a ce Firaministan India Narendra Modi zai fara ziyarar aiki ta tsawon kwanaki 5 a ƙasashen yankin Gulf da Turai, da dafin ƙulla alaƙar kasuwanci da cinikayya, musamman ma kan sha'anin makamashi wanda ke fuskantar barazana a duniya sanadiyar yaƙin da ƙawancen Amurka da Iran suka kaddamar akan Iran. Wato sanadiyar yaƙin ƙawance da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran. Har ila yau Mr. Modi na fatan cimma yarjejeniya ta fannin fasaha da masana'antu da ƙasar ta yi fice a kai a duniya. Duka dai domin haɓaka tattalin arzikin duniya. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Indiya ta fitar ta ce ƙasa ta farko da firaministan zai fara kaiwa ita ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wadda ke da Indiyawa miliyan 4.5. Sauran ƙasashen sun haɗa da Netherlands, inda zai kulle yarjejeniyar dala biliyan 27 da miliyan 800 ta Amurka, kwatankwacin euro biliyan 23 da dubu 700. Sannan ya zarce Sweden zuwa Norway har ma da Italiya. Gabanin fara wannan bulaguro sai da Mr. Modi ya gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a birnin New Delhi ranar Alhamis. Kasancewar India ce ƙasa ta uku mafi sai man fetur a duniya, kuma rabin sanabi ne ta mashigin Hormuz, wanda yanzu haka Amurka da Iran ke takaddama a kansa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Yemen mai samun goyon bayan ƙasashen yamma ta cimma matsaya da 'yan tawayen Huti masu samun goyon bayan Iran domin sakin fursunoni fiye da 1,600, wanda shine karan farko da aka ga irin haka a cikin shekaru 11 na yaƙin basasar ƙasar. Wannan na cikin yarjejeniya da ɓangarorin biyu suka sanya hannu a kai yayin taron birnin Amman na Jordan makonni 14 da suka gabata, bisa sa idan wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi maraba da wannan tsari, wanda ya fatan zai buɗe ƙofar sasanta ɓangarorin biyu, in ji Farhan Haq, mataimakin kakakin Antonio Guterres. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin kula da ɗauraru na ƙungiyar Huti Abdulkadir Al-Murtadami ya ce waɗanda za a saki sun hada da 'yan Huti 1,100, 'yan Saudi Arabia bakwai, sai 'yan Sudan guda 20. Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa 355 da Ukraine ta kai mata hari da su cikin dare tare da lalata su. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce hararen sun halaka mutane uku a birnin Ryazan tare da jikkata wasu 12. Gwamnan lardin Ryazan Oblast Pavel Malkov ya sana a wannan Juma'a cewa harin ya lalata manyan gine-gine a garin baya ga kashe mutane da kuma jikkata su. To ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To nan gaba za ku ji yadda masana harkokin fasaha suka samar da fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI wadda ke sa ido kan yanayin rayuwar dabbobi na yau da kullum dangane da yanayin lafiyarsu zuwa halayyarsu. A rahotonmu na musamman da ke zabarar da matasa, wato Himma da Matasa, za ku ji yadda a karan farko a jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar aka samu matashiya mai aikin walda. To amma bari fara da rikicin Gabas ta Tsakiya. A daidai lokacin da shugabannin Amurka da China ke ganawa a birnin Beijing kan batutuwan da suka shafi tattalin arziki da tsaron duniya, Ƙasar Iran da ke fatan China ta matsawa Amurka lamba don cimma yarjejeniyar sulhu da ita, ta sanar da buɗe mashigin Hormuz ga jiragen dakon ruwan China. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alkahira.
Kamfanin dillancin labarai na Fars, wanda ya ambato wata majiya mai tushe, ya ce an ɗauki matakin ne bayan bukatun da ministan harkokin wajen China da kuma jakadin Beijing da ke ƙasar Iran suka gabatar. Fars ɗin ta ce a cikin kwanakin nan akalla jiragen dakon mai da manyan jiragen ruwa guda shida mallakin China ko masu aiki da ita sun ratsa mashigin na Hormuz. Ƙasar Iran da yana fatan China ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da za su ba ta lamani kan cewa Amurka ba za ta sake kai mata hare-hare ba bayan cin yarjejeniyar zaman lafiya da ita, a yayin da ita kuma Amurka ke son China ta yi amfani da irin tasirin da take da shi kan ƙasar Iran ta matsa mata lamba kan ta buɗe mashigin Hormuz ba da wata wata ba. To sai dai masharhanta irin su Hashim Nu'aym, a ganinsa siyasar da China ta jima tana bi ta nesanta kanta daga rikice-rikicen ƙasashen ƙetare in iya sanya ta ci gaba da ɗaukar matakin ranga-ranga a rikicin da ke wakana tsakanin ƙasar ta Amurka da Iran, yadda za ta fi fifita bin makaman lallama ba tare da tayi wani ɓangaren barazana kuma matsin lamban da ake fatan ganin ta yi ba. Tuni dai shugaban Amurka Donald Trump da shugaban ƙasar China Xi Jinping a taron kolin da suka gabatar a birnin Beijing suka shelanta cewa da farko dai shine dukkaninsu sun haɗu kan cewa wajibi ne mashigin ruwan Hormuz ya kasance a buɗe, kamar yadda ƙasashen biyu suka haɗu kan cewa ba za a taɓa barin ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. To sai dai kamar yadda kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta China Guo Jiakun ke fayyacewa,
在相关方业已达成临时停火安排的情况下，
Ya ce a yanzu da muke cikin halin tsagaita wuta, farfado da zaman tattaunawa na Pakistan da buƙatar ɓangarori biyun da siwa juna sassauci shine magani warkam da ƙasar China ta yi amannar cewa zai iya kaiwa ga kawo ƙarshen wannan dambaro da cikin lumana.
海峡通行安全。
A daura da haka, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya zargi ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙulla kisisiniyar lalata yunkurin da ake na farfado da taron Pakistan.
عجیب بود که هیئت اماراتی هیچ مشکلی نداشت جز اینکه
Ya ce abin takaici ne a ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Imarat bata takaita da ba wa Isra'ila sansanin sojinta a yayin yaƙi ta kai hare-hare cikin ƙasar mu ta Iran ba. Ƙasar ta tashi haikan don lalata duk wani yunkurin da ake yi na kawo ƙarshen rikicin da muke da Amurka cikin lumana.
آمریکا نمیتونن برای اون.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda cece kuce barke a jihar Sokoto bayan da gwamnatin jihar ta ware makudan kuɗi har kusan naira biliyan 1.5 domin sayan motocin alfarma ga mataimakin gwamna. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana.
Council ta ba da approval na siyan motoci for official aiki na gwamnati.
Irin yadda aka sanar da batun sayan motocin a lokacin zaman majalisar zartarwa da ake yi, kuɗaɗen da suka fi ɗaukar hankali ake ta maganganu a kansu su ne naira biliyan 1 da miliyan 400 da aka ware za a sayi waɗannan motoci jifa-jifai guda uku na alfarma da harsasan bindiga ba sa fasawa ga ofishin mataimakin gwamna. Barista Abdulrahman Muhammad Jariri wani lauya ne mai zaman kansa a jihar Sokoto da ya soma rubuce-rubuce tare da nuna rashin amincewa ga wannan mataki.
Sai muke ganin cewar wannan abin da aka yi na ware naira biliyan 1 da miliyan 400 saboda a sai ma ofishin mataimakin gwamna motoci masu kare shi daga harsashi zalunci ne, almubazanci da kuɗin al'umma, kuma sabawa doka ne. Mutane suna cikin wahala, suna cikin talauci, ana cikin rashin ruwa, ana cikin rashin tsaro.
Gwamnati fa tana cewa tana ƙoƙari duka waɗannan abubuwan da ka zayyano.
Wani ba gaskiya ba ne, saboda sama da shekara 3 yanzu ana fama da matsalar ruwa cikin garin Sokoto, har yanzu an kasa magance ta, wanda ina da tabbacin wannan biliyan 1 ɗin da miliyan 400 ko da ba su magance wannan matsalar ruwa na shekaru 100 ba, in Allah ya da za su kusa.
Akwai dai ƙarin wasu motocin jifa-jifai da aka amince a sau a cikin waɗannan kuɗi, motocin ƙira Farado guda biyu da bas guda. To amma sai dai mutane na cewa gwamnan da mataimakinsa ba motocin hawa suka rasa ba, inda an karkata kuɗin ga wani ci gaban da ya fi wannan. Ibrahim Adamu Tudun Doki shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a jihar Sokoto.
Suna da motoci na alfarma ɗin, amma ƙarin cewa ƙara su, wannan rashin sanin muhimmancin Hakki ne na al'umma kamar yadda suka yi alkawali, suka bi gida-gida suka roƙa cewa a zaɓe su za su kwatanta ma mutane gaskiya da riƙon amana, amma wannan ba mu gan shi a ƙasa ba. Ya kamata su sake shawara saboda mutane sun yi Allah wadai da wannan abun.
Sai dai na ta ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren gwamnati, amma hakan bata samu ba. Amma ga Farfesa Bello Bada, wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Mafi yawa ko waɗanda ka surutu da duk sun ka kai ga wannan mukami an ka naɗa su, sai su sa ka ji kunya in ka ga irin halayyarsu. Amma in duk an kwashe kuɗi na jiha ko kuma na ƙasa an ka kashe mai ilmi da sha'anin lafiya, to tsaro zai samu, ayyuka ga mutane kuma za su samu, tattalin arzikin ƙasa zai inganta.
Duk dai da irin makudan kuɗaɗe da wasu ke cewa gwamnatoci suna samu, amma har kawo yanzu ana ganin galibin 'yan ƙasa ba su fi ƙarfin abin da za su kai baki ba. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To har yanzu muna tare Najeriya, inda gwamnatin jihar Filato ta kafa kwamiti da zai nazari kan hanyoyin magance matsalolin tashe-tashen hankula da jihar ta yi fama da shi sama da shekaru. Kwamitin ya ƙunshi wakilai daga al'ummomin Musulmi da Kirista, tare da tsaffin gwamnoni har ma da wakilai daga ɓangarorin ƙabilan jihar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi daga Jos.
Tun dai bayan da shugabannin al'ummomin jihar Filato suka ziyarci fadar shugaban ƙasa a can birnin tarayya Abuja, gwamnatin Filato ke nazari don samun mafita na tashe-tashen hankula. A don haka ne ma gwamnan Filato Caleb Mutfwang ya kafa wannan kwamiti mai ƙarfin iko ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Filato Joshua Dariye don duba hanyoyin samun maslaha kan wannan lamari. To ko shin ya girman matsalar take ne? Tambayar kenan da na yi wa Malam Sani Suleiman, shugaban majalisar ƙungiyar matasan musulmi ta Najeriya, kuma mamba a wannan sabon kwamiti na zaman lafiya.
A da can baya kana zancen rikici a cikin garin Jos, yanzu mun samu faɗaɗuwan waɗannan matsaloli a ƙananan hukumomi daban-daban. Shi yasa kaga sai abu ya faru ba tare da an yi bincike ba, ba tare da an ma tsaya an fahimci abin ba.
A baya dai gwamnatoci da suka gabata cikin jihar Filato sun kafa kwamitoci daban-daban da nufin magance wannan matsala ta rigingimin jihar Filato. Soma daga kwamitin nan na marigayi masanin shari'a Niki Tobi da kwamitin mai shari'a Bola Ajibola da ma wasu kwamitoci daban-daban da aka kafa su a matakin jiha da ma matakin tarayya. To kasancewar wannan kwamiti na da wa'adin mako guda ne kafin ya gabatar da shawarinsa ga gwamnatin Filato. Ko shin za a samu wani sauyi kuwa da kwamitocin baya da suka gabata? Barista Solomon Monturi shine shugaban ƙungiyar matasan Birom ta ƙasa baki ɗaya.
Kwamiti din gwamnati a tunanin ta tunani ne mai kyau, amma kuma yan ta'adda din ba za su yadda ba. Wayanda suke kawo wayan abubuwa din suna son haka ma da su dinga kashe-kashe mutane, da sun san kowa zai je kwanta da idanunsa a rufe da cewa ai gwamnati ta sa kwamiti za a yi zaman lafiya, to gashi na ana kashe-kashe.
Ko bayan kafa shi wannan kwamiti ma dai ana ci gaba da nuna wa juna yatsa tsakanin al'ummar Fulani da wasu al'ummomi na ƙabilun jihar Filato game da yawan hare-hare da ta'addanci da ke wakana a wasu yankunan ƙananan hukumomi na jihar Filato. To koya shugabannin al'ummar Fulani ke kallon wannan mataki na kafa kwamiti? Ibrahim Yusuf Babayo shine shugaban ƙungiyar Fulani na Miyetti Allah reshen jihar Filato.
Yadda suke kuka, al'ummar Fulani su sun fi koma samun damuwa irin rikice-rikicen nan, saboda Bafulatani bai da wani sana'a in ba saniya ba, bai da aiki in ba wannan dabbobin ba. Akwai inda aka kori al'ummar Fulani, akwai suma inda suka gudu suka bari, saboda mu ma muna da 'yan gudun hijira a nan a cike.
Ana sa rai cewar kwamitin zai nemo bayanai daga shugabanni na al'ummomi da ke yankunan jihar Filato tare ma da ƙungiyoyi daban-daban don samun bayanai da a bisani za su kai ga shawarwari da za a mika gwamnatin Filato da yadda za ta mika ga matakin tarayya, duk da ya ƙoƙarin magance wannan matsala ta tashe-tashen hankula a jihar Filato. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To kada ku shafa, kuna tare da zangon farko na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya bibiyar mu kai tsayin zaka shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗa ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka hada da Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Haka zalika muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa.
DW ra'ayin malamai.
Faransa na ƙoƙarin sabunta dangantaka tsakaninta da ƙasashen Afirka a daidai lokacin da take fuskantar zargi na ƙoƙarin bijiro da wani tsarin mulkin mallaka irin na zamani.
Da ma ta yi wani taro da wakilan ƙasashen Afirka a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a 'yan kwanakin nan. Shugaba Emmanuel Macron ya yi alkawarin zuba jari na kusan dala biliyan 27 a fannoni da dama a Afirka. To wai shin akwai wani sauyi ne na gaskiya da za a iya gani daga tsohon tasirinta a nahiyar Afirka? Sannan ko nahiyar Afirka na iya tashi daga zama gefe guda ta zama mai tasiri a tsarin tafiyar duniya? Waɗannan da ƙarin wasu batutuwan su ne shirin Ra'ayin Malamai na wannan makon zai duba.
To kada ku bari a baku labari, ku kasance da shirinmu na maraicin Asabar da Lahadi don jin fashin bakin masana. To nan kuma, sakamakon girman da matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta yi a Najeriya, har ma matsalar ke haddasa barazana ga fannin ilimi. Wannan ta sa gwamnatin tarayya ƙaddamar da gwajin ƙwayoyi kafin shiga makarantun sakandare a faɗin ƙasar. Ga wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, da ƙarin bayani.
Wata ƙididdiga ta ofishin da ke kula da muggan ƙwayoyi na duniya dai ta ce kaso 14 cikin 100 na al'ummar tarayyar Najeriya da ke a tsakanin shekaru 15 zuwa 64 na ta'ammala da muggan ƙwayoyi yanzu haka. Abin kuma daga dukkanin alamu ta da hankali na gwamnatin ƙasar da ke faɗin tun daga yanzu duk wani ɗalibin da ke da buƙatar zuwa makarantar sakandare to sai fuskanci gwajin ƙwayoyi. Wani rahoto kai har ila yau ya ce kaso 20 cikin 100 na ɗaliban da ke makarantun sakandare a tarayyar Najeriya da yana shan ƙwayar. Adadin kuma da ke zama mafi kamari a biranen ƙasar irin na su Lagos da Kano da ma a Kaduna a sashen arewacin ƙasar. Hamza Alhade wani malamin sakandare ne a Kano.
Ba kawai iya kafin a shiga sakandare ɗin ba ne za a yi gwajin ƙwayar. Kamata ya zama lokacin da ake mataki na idan JS ne, wanda yake JS1 zai tafi JS2. Screening ɗinsa na shiga JS2 shine a ga baya shan ƙwaya. Wanda zai tafi JS3 shi ma the same. Wanda zai shiga SS1 daga JS3, kamata ya zama screening ɗinsa na ƙarshe na tafiya SS1 shine ya kasance an gwada shi, ba samu victim ne na shan ƙwaya ba. Saboda gaskiyar magana akwai ƙalubale a cikin wannan harkar rayuwa sosai sosai, kuma na yi dealing da yara da suka shafi maza da mata. Wannan matsalar akwai ta, dole sai an tashi tsaye.
Najeriya dai sannan hankali tana kallon yaɗuwa da ma tasirin muggan ƙwayoyin alakani na matasa, walau cikin makarantu ko kuma cikin gari. Shan ƙwayar ne dai ake gani a kan gaba a karuwar daba da ayyuka na ta'adda da ma ragawar nau'o'in laifukan da ke zama ruwan dare gama duniyar ƙasar a halin yanzu. Duk da cewa dai sabuwar manufar ba tabbatar da nau'i na hukunci kan yaran da ke da laifin ƙwayar ba. Fitar da su cikin makaranta a cikin sunan ƙwaya dai na iya illa a cikin harkar ilimin tarayyar Najeriya, a tunanin Farfesa Mai Kano ma da ake da ke zama ƙwararre a zamantakewar al'umma.
Zai wahala a yanzu a makarantun ƙasar nan ka je kai wannan gwaje-gwaje baka samo yara da yawa da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba. Wannan kuma baya rasa nasaba da yawa da samuwa da wanzuwa da yaɗuwa da waɗannan miyagun ƙwayoyi suka yi a cikin al'ummar ƙasar nan. Idan ɗaukan mataki za a yi don magancewa ko kuma don kare lafiyarsu ko don hana waɗanda ba sa sha su sha, wannan ya dace. Amma ba na jin idan aka ce za a hana zuwa makaranta nan zai haifar da, because duk wani matashi, musamman wanda yake mataki na sakandare, a ina ganin matashi da ke buƙatar ilimi, buƙatar kulawa, buƙatar tarbiyya, buƙatar sa ido, buƙatar tarbiyya, a ilmantar da shi, a masa da kai, ya san kansa, ya san al'ummarsa, ya sai da ya tsare mutuncinsa, ya tsare lafiyarsa, ya tsare rayuwarsa, ya tsare da wasu ma.
Najeriya dai yana tsakanin neman tunkarar ƙwayar da kila ma tasirinta ciki da ma wajen makarantu da kaushewa toshe damar ilimi a tsakanin dubun dubata yara na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To nan kuma masana harkokin fasaha sun samar da fasahar ƙirƙirar basira ta AI wadda ke sa ido kan yanayin rayuwar dabbobi na yau da kullum, dangane da yanayin lafiyarsu har zuwa halayyarsu. Raijana Munir ta duba mana wannan batu cikin wannan rahoto da ta haɗa mana.
Kama daga ɗingishi zuwa wani yanayi na soma-soman rashin lafiya, ƙirƙirarriyar basira na iya ganowa cikin gaggawa kafin ma dabbobi su fara jin zafin ciwo domin samar musu da magani cikin sauri. Samar da ƙirƙirarriyar basira da ya buɗe wani sabuwar babi ta gano yanayin halayya da ma lafiyar dabbobi. Alal misali, wannan ɗan doki wadda kwana 2 kenan da haihuwarsa, fasahar ce ta ceci rayuwarsa. Kuma a lokacin haihuwarsa na'urar ɗaukan hoto, wato kyamarar ƙirƙirarriyar basira ce ta gano yanayin buƙatar taimako na gaggawa da yake ciki, cewar Janina Birkman, wata mai horar da dawakai.
Es war eine schwierige Geburt, die Stute hat sich nicht
Ta ce yanayin haihuwarsa ya zo da wahala, godiyar ba ta kula yadda ya kamata.
Amma kuma na ga alamu a kan lokaci kuma na iya taimakawa.
War zur rechten Zeit an der Box, konnte reagieren.
Tsarin dai na kula da duk wani sauyi na yanayin dabbobi komai ƙanƙantarsa. Idan ka ga doki.